Bismillahirrahmanirrahim. Musayar zuciya kashi na 7. Ke kuma kukan me kika yi? Ana tsaka da farin ciki. Nana ta yi dariyar yaƙi ta ce da ita, "Zo mu je ni dai, kada su ga mun ɓata musu lokaci." Haka ta yi ta ƙarfin halin sakin fuska tamkar ba komi da yake damunta, duk da zuciyarta cike take da son ƙarin bayani akan maganganun Hajiyar. Har dale lokacin da aka zo ɗaukar amarya zuciyarta bata yi mata daɗi ba. Khalil kam ya riga kowa zuwa gidan, a cewar shi baya son kowa ya ɗaukar masa mata, shi yasa ya kasa ya tsare har sai da ta shiga motar da ya zo da ita tare da abokanta. Hakan ya sa sauran abokan Ismail masu son ta suka ji bala'in haushin shi a ransu. Ko da aka je gidan amaryar ma hana ta fita yayi, suka yi zaman su a motar suna ta firar su. Sosai Nana ta saki jikinta da shi saboda mutum ne shi mai barkwanci ga kuma daɗin kalamai. Da wannan ne ya yi nasarar saka Nana nishaɗi wanda ya sa ta rage fiye da rabin damuwar da ke ranta. Sai abin dariya yake yi, ita ko tana ta dariyarta ba tare da ta kula da Ismail da ke ta Safa da Marwa a wurin ba. Ai kuwa ba zato sai ganin 'yan sanda suka yi suna bubbuga masu mota. Dukkansu suka fito cike da mamakin ganin su a fuskokinsu. 'Yan sandan suka damƙo Khalil suka tasa ƙeyar shi suka jefa shi motarsu. Nana ta bi su cikin tashin hankali tana tambayar su abin da ya suka kama shi. Ba tare da sun tsaya ba ta wata amsa ba suka tafi da shi abinsu. Nana ta ɗora hannu a ka tamkar za ta fasa ihu, ta yi wurin Ismail da ke tsaye jikin motar shi yana waya, cikin rawar murya ta ce da shi, "'Yan sanda sun tafi da abokinka Khalil bayan kuma bai yi musu komi ba. Don Allah ka bi su ka je ka gani, kada su cutar da shi a banza." Ismail ya yi mata wani kallo sannan ya waiga ya ga abokan shi su ma shi suke kallo, cikin wata kakkausar murya ya ce da ita, "Zo mu je mu gani." Yana ƙare faɗar hakan ya faɗa motar shi, ita ma ta buɗe baya ta zauna, jikinta sai rawa yake yi saboda tashin hankali. Ismail ya fizgi motar da ƙarfi suka bi bayan 'yan sanda. Maimakon su ci gaba da bin bayan 'yan sandan zuwa ofishinsu, sai kawai Ismail ya bi wata hanya, zuciyar shi a bushe da ƙudurin da ke cin ruhin shi. Nana bata tashi gano inda suke ba har sai da suka kai bakin gate ɗin wani gida. Ta yi saurin waiwaigawa domin ta gano ina suke, cike da fargaba ta yi saurin faɗin, "Ba police station ɗin ba ne fa." Ismail ya yi banza da ita har suka shiga harabar gidan, ya yi fakin ya fito, sannan ita ma ya buɗe gefen da take, ya janyo hannunta da ƙarfi ta biyo shi, idonta a buɗe take da faɗin, "Wai ina ne nan ka kawo ni Ismail? Police station za mu je fa, kada su cutar da Khalil a banza bayan bai yi musu komi ba." Janta da yake yi iya ƙarfin shi ne yasa ta gano ba lafiya ba. Ta yi saurin turjewa tare da gartsa masa cizo a hannu. Ya yi hanzarin sakinta yana yarfa hannu. Nana tana yi masa wani kallon tsana da tuhuma ta ce da shi, "Ina ne nan ka kawo ni? Kuma me kake nufi da kawo ni wannan gidan?" Ismail ya dafe kanshi da ke ta sara masa tamkar ya rabe biyu. Ganin za ta ƙara caza masa kai ya sa ya ƙara fusgo hannunta da ƙarfi, tana turjiyar faɗin, "Ka sake ni." Tana kai masa duka amma bai fasa janta ba har sai da suka shiga cikin ƙaton falon gidan. Sannan ya sake ta ya je ya rufo ƙofar da suka shigo. Ya dawo idon shi a kanta ya fara yi mata wani gajeren murmushi. Ya tako har gabanta inda take tsaye tana zuƙar numfashi. Ta sha jinin jikinta sosai saboda tsabar tsoro da mamakin shi. Ya tsaya kyam a gabanta sannan ya cilla key ɗin sama ya cafe. Sannan ya fara taku a hankali ya waigo. Fuskar shi a haɗe ya zo gabanta ya tsaya tare da shafo gefen fuskarta da key ɗin da ke hannun shi. Ya yi mata wani shi'umin kallo ya juya mata baya, zuciyar shi cike da sha'awarta da ke fusgar ran shi tamkar ya sheƙe saboda soyayyarta. Cikin wata muryar da ta so baiwa Nana tsoro ya ce da ita, "Na san zaki yi mamakin dalilin da ya sa nake ta wasu abubuwa tamkar ƙaramin yaro, to ba komai ba ne ya mayar da ni hakan face dafin son da ke huda zuciyata kullum safiya, ba tare da ya ji tausayina ba ko ya yi la'akari da hatsarin da ke tattare da hakan ba." Cikin wata uwar faɗuwar gaba, Nana ta zo gaban shi ta tsaya, bakinta yana rawa ta fara nuna kanta cike da zallar tsagwaron mamaki ta ce da shi, "Ni kake so Ismail?" Ya ɗaga mata kai, hawayen idanuwan shi suna kwaranya, ya ce, "Ni ma ban sanya aka yi ba, tsintar kaina kawai ne na ji na faɗa soyayyar ki Nana, don Allah ki man uzuri kuma ki fahimci cewa akan ki ko me zan iya aikatawa, ciki kuwa har da kisa idan ta kama ga duk wanda na fahimci yana son raba ni da ke, don haka ki bi ni a sannu har Allah ya kawo mana mafita akan lamarin."
Idan ba haka ba, wallahi komi zan iya aikatawa akan son ki, bana haufi kuma bana shayi. Ya ƙare maganar tare da share hawayen da ke ta sauko masa a fuska ba ƙaƙƙautawa. Nana kam mamakin shi da kalaman shi suka taru suka kashe mata jiki. Yawun da ke bakinta gaba ɗaya ɗaukewa suka yi saboda firgicin da ya kawo mata ziyara. Balle ta samu damar amayar da abin da ke cikinta ta huta. Ya zo wurinta ya riƙo hannunta tare da shafo fuskarta cikin mayen santa, ya janyo ta jikin shi ya rungume. Ya sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi, da ƙyar Nana ta tattaro sauran ƙarfinta da ya rage ta tura shi baya da ƙarfin gaske, tamkar wata zakanya. Sai a lokacin hawaye suka samu damar kawo mata ziyara ta hanyar zubo su akan fuskarta wasu bayan wasu. Ta kasa ɗauke idanuwanta akan shi saboda mamakin shi. Bakinta yana rawa ta ce da shi, "Ka yi kuskure Ismail, don ba iri na ake haɗa kai da ni a zalunci wasu ba. Me yasa ka kasa gano cewa amincin da ke tsakanina da Nana ya fi ƙarfin hakan? To bari ka ji, wallahi ko da daga ni sai kai muka rage a duniya, ba zan iya son ka ba, balle har in biye wawuyar zuciyarka a haɗa kai da ni a cutar da Nazira. Tur da masu hali irin naka Ismail, na tausaya wa Nazira da har ta rasa mijin aure ta ce sai kai. Da ta san ko wane ne kai, na san tabbas da tuni ta canza ka da wani ta huta da takaici. Wallahi ka ban mamaki sosai Ismail, dan ban taɓa zaton mugun halinka har ya kai hakan ba." Ta ƙare maganar cikin wani irin kuka gwanin ban tausayi. Ismail ya yi shiru na ɗan lokaci sannan ya ce da ita, "Ya kamata ki gano cewa san da nake yi miki ba zai bari daga ni har ke mu ji daɗin rayuwarmu ba, matuƙar baki amince kika aure ni ba, ko da ko a ɓoye ne ba tare da kowa ya sani ba, don kuwa ba zan taɓa barin ki ki ji daɗin mu'amalantar ki da kowane namiji ba. Hakan ya janyo na tsani abokinki Mukutar tun tashin farkon ganina da shi, kuma na tsani Abdul duk da yake ɗan uwan Nazira. Yanzu ga abokaina kin sa ni tsanar su, ciki kuwa har Khalil babban abokina. Dalilin da yasa na saka 'yan sanda su tafi da shi kenan, don ba na son zuciyata ta ɗebe ni in karya masa wuya ban tantance ba." Nana ta fara ja da baya tana kuka saboda bala'in tsoron shi da ya kama ta. A lokaci ɗaya ya zo kusa da ita da nufin haɗa jikin shi da nata ya rarrashe ta ta samu nutsuwa. Cikin zafin nama ta yi jarumtar ɗaga hannu ta kai masa wani bala'in mari. Sannan ta yi cikin shi tana duka iya ƙarfinta ta ko'ina, kai masa dukan take yi. Sai ya yi kawai yana kallonta har sai da ta gaji don kanta, sannan ta durƙushe ƙasa tana ta rero kukanta. Ya dafe kanshi cikin wutar takaicin kukan da take yi. Cikin ɗaga murya tamkar wani zautacce ya ce da ita, "Ina son ki Nana, ko da dalilin hakan zai sa ki ɗauke ni mara hankali, kuma ba zan taɓa rabuwa da ke ba matuƙar ba ganin na yi kin aure ni ba, saboda auren Nazira na yi shi ne kawai a bisa ƙaddara, amma tabbas gangar jikina ne kawai ta aura. Zuciyata tana tare da ke Nana, akan ki zan iya sakinta a yau ɗin nan muddin kika ce ba kya so na." Nana ta yi masa wani kallon ka rasa hankalinka, sannan cikin shaƙaƙƙiyar muryar da ta sha kuka ta ce da shi, "Yanzu kana nufin zaka iya sakin Nazira a kaina?" Yayi saurin ɗaga mata kai tare da zuwa gabanta da nufin share mata hawayen da take ta ambaliya akan fuskarta. Cike da takaici, Nana ta bige masa hannu saboda muguwar tsanar shi da ta kama ko'ina na jikinta. Ta fara nuna shi da hannu ta ce, "Ba na son ka Ismail, ba na ƙaunar sake ganin fuskarka, don haka ka zo yanzu ka fara kashe ni kafin ka je ka kashe kowa da ka san yana so na a duniya. Tir tir da mai irin halinka na wawanci Ismail, shin wai me na yi maka da ka zaɓi ƙuntatawa zuciyata ta wannan ɓangaren? Ya kake so mutane su kalle ni idan har muka ji wannan ta'adin da kake son jefa ni a ciki? Me kake so in ce da Nazira idan har ta gano wanda ta fi so a cikin mazaje ya taɓa cewa yana so na? Da wace kalma kake so in yi amfani da ita wajen wanke kaina gare ta ta gano ba ni da laifi? Ka cuce ni Ismail, ka cutar da rayuwata. Don ka janyo na tsani zama duniya da abin da ke cikinta gaba ɗaya." Kukan da ya ci ƙarfinta ne ya sa ta kasa ci gaba da maganganun da suke fitowa kai tsaye daga zuciyarta. Ismail kam duk da ya ji tausayinta, amma kalamanta ko kaɗan ba su sa ya ji zai iya daina son ta ba. Kiran da ake ta yi masa a waya ne ya sa shi buga uban tsaki ya ce da ita, "Tashi mu je, mutane sai damuna suke yi da kira, wataƙila suna tunanin ko ba lafiya ba." Ya yi gaba abin shi ya buɗe falon ya fice, jikinta yana rawa ta miƙe ta biyo bayan shi.
Zuciyarta cike da tashin hankalin da ya saka ta rasa abin yi. Haka ta faɗa motar sai gunjin kukanta take yi, shi kam ko kaɗan bai nuna damuwar shi akan kukan da take yi ba. Haka ya fizgi motar suka fice gidan kai tsaye suka nufi police station, inda suka tarar da 'yan uwa da abokan shi cike da wurin. Suna ganin shi suka taso duka wurin shi, kowa da tambayar da yake yi masa. Ba tare da ya ce da kowa komi ba, ya fito motar yayi cikin station ɗin. Nana ma ta fito motar, sai dai har lokacin bata daina zubar da ƙwalla ba. Nan suka dawo kanta suka fara jero mata tambayoyin abin da yake faruwa, musamman jinkirin zuwan da suka yi wurin da kuma kukan da suka ga tana yi. Tana ƙoƙarin ba su amsa ne Ismail ya fito cikin station ɗin tare da Khalil da ke bayan shi. Da gudu ta yi kanshi ta je ta rungume shi tare da ƙara fashewa da wani sabon kukan cikin tashin hankali. Baƙin cikin abin da ta yi ne yasa Ismail ya fusgo ta da ƙarfin gaske ya jefa ta motar shi. Tana kuka tana dukan motar, ya ja motar a guje ya bar gurin, inda ya bar kowa da mamakin abin da yake faruwa. Wasu da yawa sun zargi cewa akwai wani babban abin da yake faruwa wanda ba su sani ba. Haka suka baro wurin tare da Khalil, kowa ya nufi mahallin shi saboda dare ya yi sosai, don a lokacin ƙarfe 12 saura mintuna, don ko gidan amaryar gaba ɗaya kowa ya watse, an bar ta daga ita sai halinta. Banda kuka ba abin da take yi saboda tunanin gida da kewar Nana. Don abin da ya ƙara saka ta kukan shine labarin da ta ji na cewa an kama Khalil, Nana ta bi 'yan sanda tana kuka. Wannan dalilin ne ya ƙara saka ta yin kuka saboda tausayin 'yar uwarta. Saboda ganin haɗarin da ta faɗa na soyayyar mutumin da bai dace da halayenta na kirki ba. Nana kam har Ismail ya kai ta ƙofar gidansu bata daina kuka ba, tana ƙoƙarin buɗe motar ta fito ta ji ƙofar gam. Ta yi saurin kallon shi da jajayen idanuwanta za ta yi masa tsiwa. Ya jefa mata jakarta da ke hannun shi saman cinya. Cikin haɗe rai ya ce da ita, "Akwai sabon sim da na saka miki, idan kin je ki saka za mu yi magana. Sannan ruwanki ne ki sanar da duk wanda kike so abin da ke tsakanina da ke, kuma ruwanki ne ki yi shiru ki bar abin a tsakaninmu, don ko da kin faɗa ke ce a ruwa, ni ba ni da wata damuwa kan haka." Yana ƙare faɗar maganganun sannan ya buɗe mata lock ɗin da ya saka. Ta buga masa uban tsaki ta fusgi jakarta a fusata ta buɗe ƙofar ta fice tare da bugo murfin motar da ƙarfi tamkar wacce za ta ɓalle shi gaba ɗaya. Idon shi a kanta har ta buɗe gate ɗin ta shige, sannan ya sauke ajiyar zuciya ya fesar da wani iska a bakin shi. Ya ja motar shi ya bar wurin, zuciyar shi cike da tunanin hanyoyin da zai bi ya mallake ta ko da kowa baya so. A sukwane Nana ta shiga harabar gidan a wanda ya yi daidai da wangalewa Abdul gate da mai gadi ya yi, ya shigo da babur ɗinsu irin na zamani wanda a duba ɗaya zaka gano cewa ba ƙaramar tsada gare shi ba. Hasken fitilar babur ɗin da ta haske mata baya ne ya sa ta saurin juyowa tana ƙara hasken da hannunta. A ƙufule ta juya za ta ci gaba da tafiya, Abdul da ke fakin ɗin babur ɗin ya ce da ita, "Wai na kika tsaya ne? Tun ɗazu kin janyo Alhaji sai faɗa yake yi akan rashin dawowarki cikin lokaci. Yanzu haka daga neman ki na fito gidan Nazira." Nana ta haɗe rai saboda tuno abin da ya faru tsakaninta da Ismail. Fuska a matse ta ce da shi, "Tunda na dawo lafiya ai shikenan." Tana ƙare faɗar hakan ta juya karab ta yi ido biyu da Alhaji wanda ke tsaye rungume da hannuwa a bayan shi. A take ta dabirce ta yi saurin rusunawa tana cewa, "Wallahi Alhaji, ina gidan Nazira, rikici ne ake yi saboda abokin Ismail da 'yan sanda suka kama ƙofar gidan." Abdul ya ƙaraso wurin ba tare da ya ce kanzil ba. Alhajin ya yi shiru yana nazarin maganar tata sannan ya ce, "To ke me naki a ciki da har zaki ƙi neman gida bayan kin san dare yayi?" Nana ta yi shiru tana goge ƙwalla saboda takaici. Ta kalli Abdul ta ce, "Shi ne fa wanda na faɗa maka jiya." Abdul ya ɗauke kallon shi daga kanta yana murmushin jin daɗi ya ce da Alhajin, "Mai son ta ne Alhaji, shi yasa ta ki dawowa gida har sai da aka kashe kes ɗin." Nana ta fara soshe-soshen jin nauyin fallasar da Abdul ya yi mata. Alhaji ran shi a ɓace ya yi saurin faɗin, "Tashi ki shiga ciki, kada ki janyo in hamɓare ki a nan wurin ban sani ba. In ban da kayan haushi irin naki, akan wani shashasha zaki ɓata lokacinki a banza." Nana ta miƙe a zabar saboda tsoro, bakinta yana rawa da nufin kare Khalil ɗin. Alhajin ya ƙara katsa mata wata uwar tsawa wadda ta janyo hantar cikin ta kaɗawa. Ba shiri ta yi hanyar shiga gidan sumi-sumi da ita cikin sauri saboda tsoron Alhajin. Don ita kanta ta san ta saba dokar gidan duk da cewa biki ake yi, shi yasa bata yi tsammanin za a kula da daren da ta yi bata dawo gidan ba. Ganin ran Alhajin ya ɓaci ne Ya sa Abdul ya fara bashi haƙuri ba tare da ya kula da haƙurin da yake bashi ba, ya ce da shi, "Gobe ka binciko mini wane ne shi, don bana so ta je ta jajibo mana mutanen banza ta kawo mana cikin gida, don ita ma ba wani daɗewa za ta yi a gidan ba, zan aurar da ita idan ta samu wanda take so." Yana ƙare faɗar hakan ya juya. Abdul ran shi fes ya ja babur ɗin shi zuwa rumfa, sai da ya rufe shi ruf da riga sannan ya nufi ɓangaren shi cike da farin ciki, ya janyo wayar shi ya fara danna mata kira, sai dai har yayi ya gaji ko kira ɗaya bai sami shiga wayarta ba. Cike da jin haushin hakan ya kwana yana nazarin hanyoyin da zai bi ya shawo kanta ta amince da shi. Nana kam ko da ta shiga cikin babban falon gidan ba kowa, kai tsaye ta haye sama inda ta fara jin muryar bakin hajiyar da suka zo bikin daga wasu garuruwa, waɗanda har lokacin ba su bacci ba suna ta firar su har da su shewa tamkar rana. Cikin ɗauke sawun tafiya ta nufi ƙofar ɗakin ta tura a hankali ta shige, sai dai ganin 'yan mata huɗu da ke ɗakin, uku suna ta bacci, ɗaya tana chatting, yasa ta saki ranta ta shiga da sallamarta a baki tana murmushin dole. Ɗaya daga cikin 'yan matan wadda take chat ɗin ta ɗago tana ƙare mata kallo, sannan ta ce, "Ke kam Nana, ina kika shige ne? Ana ta neman ki gab gidan amarya ba a ganki ba. Sai daga baya muka ji labarin kina wurin saurayinki da 'yan sanda suka kama." Ta ƙare maganar tare da taɓe baki. Nana tana 'yar dariyar kora damuwa akan fuskarta ta ce, "An yi setting ai har ma an sake shi saboda an gano bai yi komi ba. Daman wani ne suke nema amma sun gano ba shi ba ne suka sake shi." Matashiyar budurwar mai suna Hindu ta yi mata wani kallon tausayi sannan ta ce, "Ki dai ƙara tantance halin shi, don kin san yanzu samarin sai ana yi ana bibiyar tarihinsu." Nana ta kawar da zancen da yin wani murmushin yaƙe ta ce da ita, "Wai ke me hana ki bacci ne? Su Marwa sun yi abinsu sun huta, ke da alamu ko gajiyar bikin ma babu a jikinki." Ta ƙare maganar tana tuɓe tufafin da ke jikinta. Hindu ta ɗan yi murmushi ta ce, "Baby na ne muke chat da shi, kuma wallahi in har zan biye shi sai mu kai 2 to 3 muna chat ko a jikin shi." Nana ta nufi toilet tana yar dariya ta ce, "Wow, abin naku azimin ne." Hindu tana gyara kwanciya ta ce, Baby ai rigimar shi ba kaɗan ba ce ba." Nana kam ta daɗe a toilet ɗin tana dirzar kukanta. Dan daman can ƙarfin hali ne kawai take yi tana fira da Hindu, amma zuciyarta cike take da kunci da fargaba bayan takaici da tsanar Ismail da suka cika mata zuciya. Gudun ajiyo sautin kukanta ne ya sa ta rarrashi kanta ta ɗauro alwala ta fito, ta shimfiɗa kafet ta yi shirin sallah, ta fara jero na filfili har sai da ƙafafuwanta suka yi sanyi. Sannan ta zauna tana jero addu'o'i tana kuka, ta shagala sosai tana kai wa Allah kukanta fili da bayyane, wanda ya janyo ta manta shaf da ba ita kaɗai ba ce cikin ɗakin. Hindu kam mamaki ne ya kashe ta saboda kukan da Nana take yi ƙasa-ƙasa ya hana ta jin daɗin chat ɗin da suke yi. Ta yi sallama da bebin nata ba don ta so ba. Ta sauko gadon ta zo gaban Nana ta zauna tana ta kallonta. Can ta ji jarumtar dafa kafaɗarta ta ce, "Don Allah ki yi haƙuri Nana, ki ci gaba da neman zaɓin Allah kamar yadda na ji kina yi, don babu abin da ya gagari Ubangiji, saboda na fahimci wannan abin ba ƙaramin ɗaga miki hankali yayi ba. Amma ina baki shawara ki rage saka abu a ranki, kada ki je ki janyo wa kanki ciwo a banza saboda ɗa namiji wanda sai da lafiyar zaki amfane shi, don idan kika rasa ta daga ke sai iyayenki, shi babu ruwan shi. Saboda haka ki nutsu da kyau ki fahimci halayen shi. Idan har kin gano gaskiyar abin da ake faɗa a kan shi, to ki gaggawar cire shi a ranki. Yanda kike da kyawun nan, na san a cikin ƙanƙanin lokaci zaki samu wanda zai so ki fiye da wannan na mamajan." Nana ta yi saurin tashi ta fara naɗe kafet ɗin saboda haushin cin fuskar da ta yi wa Khalil, duk da ta yi mata uzuri saboda wataƙila abin da ta ji ana faɗa ne take maimaitawa. Jikin Hindu a sanye ta koma inda take ta kwanta tana cewa, "Ki yi haƙuri idan na ɓata miki, na san zafin so, shi yasa nake jin tausayin ki sosai, don akwai haushin kana son mutum da zuciya ɗaya shi kuma idon shi yana kan wasu matan." Haushi yasa Nana yin ‘yar gajeruwar dariya sannan ta shimfiɗa wani ƙaton bargonsu a ƙasa ta kwanta, zuciyarta cike da tunanin wawancin Ismail. Tuno layin da ya ce ya saka mata a jaka ta sa a wayarta zai kira ta, ya sa ta yi wani uban tsaki tare da juya kwanciyarta, zuciyarta a ƙuntace saboda zafin da take ji a ciki yana ta ya sa ta dafe setin zuciyar.
Wadda ke ta bugawa da sauri da sauri tamkar ta tsaga ƙirjinta ta fito waje. Haka ta kwana tana juyi har asuba ba tare da ta ji daɗin baccin ba. Dan duk ta rufe ido, kalaman Ismail ne suke yawo a ƙwaƙwalwarta. Ta rasa gano abin da ya janyo masa wannan rashin imanin da yake son gwada musu ita da Nazira. Ya rasa waɗanda zai cutarwa sai su, kuma irin muguwar cutarwar da dukkansu za su shiga cikin mawuyacin hali. Dole ne ta ga Basira gobe domin ta zayyane mata wannan abin kunyar da yake tunkaro rayuwarsu ita da 'yar uwarta, don ta san muddin ta bar abin a ranta, to sanadin hakan damuwa ce za ta yi ajalinta cikin gaggawa. Ɓangaren Ismail ko, sai da ya biya ya siyi kazar amarcin shi da duk wani abu da zai buƙata, sannan ya nufi gidan zuciyar shi a ƙuntace, don banda tuhumar iyayen shi da ba abin da zai hana shi kwanciyar shi gidansu, saboda ko kaɗan baya ɗokin auren bare har yayi farin cikin angwancin da zai yi. Dan Nazira ta fice ran shi kwata-kwata, baya jin ta a ran shi ko kaɗan tun lokacin da aka yi musayar santa a zuciyar shi da son Nana, wanda ya sa idon shi suka rufe rub, baya ganin gaban shi balle bayan shi, ita kaɗai yake hange. To masu sauraro, bari mu dakata nan sai ku jira mu a shiri na gaba.